Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya? Ranar wanka ba a goyon cibi. Ka ziga ni, ka sa ni na faɗa a cikin soyayyar shi. Ni na gaji da irin wannan abun. Ban taɓa ganin mutumin nan ba. Ko ni yanzu kaka sun ce lalle lalle sai na fito da mijin aure. Don haka yanzu abin da nake son ƙarshe, ka zo mu je lalle mu same shi a zo a ɗaura mana aure. Ni na gaji. Wallahi ba sai ka je. Wallahi zo mu tafi. Wallahi.
Baba, gani.
Wai menene na ji kuna sa'in sa da kai da Amina, me ya faru?
Wato baba, a gaskiya akwai abubuwa da suka faru da ban taɓa gaya kuwa ba. Gaskiya na daɗe ina matuƙar begen ko kuma in ce so ko ƙaunar Amina. Wanda kuma nake mata waya a zuwan cewa wani ne ke son ta, wato ina ta yaudarar ta ta hanyoyi iri-iri. Har kuma na cusa mata ra'ayin ta kamu da sona, wato son wancan wanda yake mata waya a zuwan ba ni ba ne.
Da kunya.
To yanzu kuma ta kai ta kawo, tun da baba ya yi magana ya ce ta fito da mijinta, sai take so ta buga wancan ɗin waya domin ta ce masa ya fito, kuma ni ne. To shine na rasa yadda zan yi baba. Na rasa yadda zan ɓullo al'amarin.
To akwai yadda za ka yi. Akwai yadda za ka yi. Domin kuwa ba za ka aure ta ba, zuri'an mu gaba ɗaya ba ma auren zumunci. Ko ba za mu fara a kanka ba. Sai ka koma ka je ka gaya mata. Ka ce baka isa aure ba. Baka isa ba ko ba za ka aure ta ba. Ka karkaɗa kunnen ka ji. Ka gaya mata ka ce kai ne kake mata wannan waya, kake yaudarar ta ta waya, in ma da gaske kake yi duk ba za a yi shi ba. Na yi mata miji, abokinka Ahmad shi ne mijinta, da shi za a yi. Ka koma ka bata labari, ka ce kai baka isa ba. Ka nemo wata can ba dai ka kawo mini. Ina?
Yaya, jiya ka ban haƙuri, to yau a gaskiya ba zai yiwu ba, lalle ne lalle ka kai ni wurin Mustapha nan.
Kwantar da hankalinki, kada ki damu. A yau ɗin nan za ki ga Mustapha. Wato a gaskiya ki haƙuri. Ba kowa ba ne Mustapha nan. Wallahi wallahi tallahi ni ne. Gaskiya ni ba haka ba ne, abin da yasa ne miki. Ni na taso ne tun da na ganki nake ƙaunarki. Kuma sai kasance a gida an ce ba za a mana auren zumunci. Shi yasa na ɗan zagaya ta baya, na ɗan bi ta baya ko daga baya kuma zan zo in nuna ina ƙaunar. Dan Allah ki haƙuri.
Yanzu abin da kai min ka ya dace. Dan uwana ka dinga yaudara ta.
Abin da za idan Allah dan Annabi ki daure mu aure.
Babu zancen aure tsakanin ni da kai. Babu zancen aure. Gaskiya ba zai yiwu ba, zai taɓa yiwuwa.
Sanu sanu ya Larai! Larai! Ki zo ki ke ta Larai! Larai!
People love. Ahmed, ya ake ne ka zo ka zauna a nan lafiya?
Da aka yi, big bro.
Daidai.
Ya ne?
Hoton waye kake ta kallo?
Wallahi yarinyar da nake mutuwar su ce in my life. Yarinyar da nake ce ma zan aure. What?
Haba Ahmed, ai ni ban san ka da cin amana ba. Wannan fa yarinyar da na zo na samu baba ne nake mishi magana, Hajiya ta hana magana auren nan. Akan me za ka yi min haka? Duk yadda muke da kai yanzu komai ba abin da nake ɓoye maka, amma ni za ka ci amana na? Haba, ka ban kunya wallahi.
Haba Salisu. To yanzu zauna mana. Zauna mana. Wannan yarinyar Amina sunanta, kuma kakarta wadda take hannunta ta bani ita halak malak. Maganan da nake ma yanzu shine Salisu. Brother ɗinta shine abokina wanda muka yi karatu da shi a England. Kaga ƙarshen dangantaka kenan. Tun a waya.
To ita ta je Ingila ne, ina maka maganan tana nan garin kukuna Ingila, ita ne wanda muka je aka yi magana.
To shi kenan.
Ka gani?
Amina ce gaskiya ne.
To kaga yadda abu ya kasance.
Haka rayuwa take.
Aisha.
Umma, to sai Allah.
Aisha. Aisha.
A'a Umma.
Aisha kina raye?
Ina nan Umma. Ki zauna.
Zauna mama.
Ina wuni Umma?
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ina nan lafiya.
Aisha kina raye?
Ina nan Umma.
Kamar ‘yan uwanka, danginka, ɗanka, uwarka, mahaifiya.
Shi ne. Shi ne.
Yanzu haka za ku yi mani?
Ki yafe min Umma. Umma ki yi haƙuri.
Zan yi.
Ki yi haƙuri Umma. A lokacin rigingimun nan ne da suka yi ta faruwa. To shi sa muka yi ƙaura zuwa Kaduna ba wanda ya san inda muke. Kuma shi sa ma lokacin da za mu tafi muka bar miki Amina don ta dinga ɗebe miki kewa. Kuma bayan mun tafi can Kaduna, Allah ya sa na sake haihuwan 'yan uku.
Eh? Iye?
Mata.
Tabarkalla.
Da Khadija da Halima da Farida.
Allah sarki suna ina?
To, wato Umar, kamar ta gaya miki dai, ni da farko ina so ne ma da ya fara ba da haƙuri bisa dai ɗauke kafa da aka yi. Amma inda muke ba fa wani waje ba ne mai nisa ne fa Kaduna.
Kaduna.
Nan ne Kaduna. Wato su wayannan yara da aka haifa akwai Halima a cikinsu. To ita wannan Halima wato likita ce ta mahaukata, domin karatun da ta yi kenan da ƙoƙarin warkar da dukkanin wanda ba shi da lafiya na taɓin hankali. Ita kuma Farida lauya ce, ma'aikaciyar kotu ce, tana aiki a kotu.
To. Sarki.
To Khadija ita ce take aiki da hukumar wato yaƙi da miyagun ƙwayoyin nan da ake faɗa, tana tare da su.
Ku ce ma 'ya'yan duk sun girma, sun girma.
Eh, wancan kuma kullum ta sha miyagun ƙwayoyi.
Sai a haɗu ma ba a san ma an haɗu ba.
Kin ga yadda zumunci ya zama. Zumunci ya zama.
Zumunci ya ƙaranci, zumunci ya yi ƙaranci.
Shi ne, shi ne. Wallahi duk wanda ya bar zumunci ta zumunci ya bashi.
Zumunci ko mutum in ma bai tsaya ya yi shi a duniya ba, mutum a lahira ma zai yi zumuncin nan.
Yaya a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Gaskiya ne.
A rinƙa kula zumunci. Kai, a rinƙa zumunci.
Yaya a yi haƙuri.
Na yafe miki. Shikenan.
Ya.
Allah ya muku albarka, ba komai. Allah ya muku albarka. Albarkaci 'ya'yan da aka samu. A'a, iko sai Allah.
Kin san.
Na ce ka san in an jima za a je a kai kayan lefen su. Ce na ce zan bi su mu je a kai kayan lefen da ni.
Ban da wauta, to ke to uwar ɗa, a ina kika taɓa ganin uwar da ta haifi ɗa kuma an tafi kai za a kai lefe kuma ta ce da ita za a? To me za ki je ki gani?
Allah.
Ga wakilci kin bayar.
Ai kai ka ji irin ka. Wannan magana da kake fa irin ta mutanen da ce. Da ne ake wannan karar. Yanzu babu magana kara. Yanzu
Kin ga ba za ki ba. Ba abin da zai faɗi ki ɗauka. Shikenan.
ba za ni ba.
Eh.
Gaskiya ni sai na je Alhaji. Ni sanadin aje a mun ɗauki ɗaiɗai a cikin kayan lefen, ka duba irin maƙudan kuɗin da aka zuba cikin akwatin nan, ba leshi ne, shadda ne, aje wani a buɗe a ɗauke min a min zari ɗaiɗai. Ni gaskiya ni ban yadda ba, ni gaskiya ni sai na bi su.
To shi kenan, ku je inda.
Yauwa, na gode, a da lafiya.
A'a. Ba ki san gaze ba?
Ni dai gaskiya sai na je Alhaji. Haba, ni gaskiya kana takura mini. Dan na ƙwaya ɗaya ka dinga takura min, ni komai na sana bikin sa wallahi shigiya gaba zan yi ai da ni.
Kin ga tun da haka ne. Ki yadda kike so, ki kuma yi abin da kika ga dama.
Bashir, ka san Amina ta kamu da ciwon zuciya?
To ina ruwanka? Ni na ka a ciki. To ka gaba in gaya maka, ka gaya kowa. Ka gaya kowa maganar da ake ciki. Kana ji na? Ba ruwanka kawai, kai shiru kawai. Ka ji?
To me ba ka so a sani? Ai ba kai ka ɗora mata ba.
Ina ruwanka ne wai? Dala ka tazallaka. Kafa ka gaya kowa.
Yanzu Amina, abin da zaki min kenan saboda Allah. In roƙe ki alfarma in gaya miki cewa ki dan bani lokaci kalilan. Sai ki ke duk faɗin duniyar nan ki rasa wanda zaki nema sai dan uwana na jini na, ƙanina for that matter. Wallahi kin hauka. Kuma ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Ka yi haƙuri, domin akwai matsalolin da suke faruwa. A taƙaice ma yanzu maganan nan da nake ma na riga na kamu da ciwon zuciya.
Ciwon zuciya?
Eh wallahi.
Allah shi ya. Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Illallah subhanallah.
Sai mai magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina.
To Alhaji, sai dai haƙuri. Ubangiji Allah gafarta Amina.
Wato kaga wannan shine abin da kullum ake ta bayani. Yau ga wane, gobe ga wancan, jibi ga wannan, haka ake ta fama. Wannan kuma al'amari wato sai dai kawai a ce a dai ci gaba da bi da addu'a.
Ai ban san wannan abin ya faru ba. Muna can muna ta hidimar shirye-shiryen biki. Kawai sai na ji wai Amina ta rasu. Mutuwar katsahan. Ciwo ta yi ne?
Ina fa rashin lafiya? Ai yaro ɗin kishiyar ki Salisu shine daga zangar ya zo gurin ta zance ya sallama da ita, tana tsaye kawai ta yanki jiki ta faɗi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Salisu dan kishiyata zai aikata. Billahi to Qur'ani sai na shari'a da Salisu.
Haba hajiya, haba.
Wallahi sai na shari'a da Salisu. Ai wannan yaron kuma gangancin ku bar ciki ya fira da ita. Tunda ya kashe min sirka. Na rantse da Qur'ani sai na shari'a da Ai dan bakin ciki ne.
Mu da mun yafe.
Uwarsa haka muka fafata ga.
Kinga hajiya.
Ba zan yadda ba malam. Kamar ni sai mun shari'a da shi. Haka ake ba zan shiga cikin ba ko ma. Sai na kai shi kotu wallahi. Ta kawai mun asara surika. Ina ma za a yi haka? Ha? Da.
To kuma wannan Abdullahi kama kuma.
Ai sai ta dogon
bayani da ita ba da ba kai bayani ba.
A'a, ko ma ta sani dai, amma dai ai ba komai tun da ba kaddara ba ce. Me wani abin nan a ciki kuma?
To Allah ya
Ko?
Alaikum salam.
Bashir.
Baba, lafiya?
Lafiya lau.
Na ga mutane ne sun taru a ƙofar gida. Lafiya kuwa?
Bashir, sai dai haƙuri. Amina lokaci ya riga ya yi.
Amina ta rasu. Amina. Amina ta rasu.
A'a, ba kuka za ku yi ba, addu'a za a yi mata. Addu'a za a yi mata.
Sai dai haƙuri, Allah ya rahamshe ta.
Amin. Ke ba addu'a za a yi mata.
Ke da Allah, ai ba gaskiya ba ne ko?
Addu'a za ka yi mata. Addu'a za a yi mata.
Ka san jiya fa na kalar na je darasu.
Yauwa, gashi nan. Shi ne wanda ake zargi da ya kashe budurwar kaninsa.
Baba. Lafiya? Kawai wai saboda Salisu ya je gurin Amina ta faɗi a gabansa ta mutu, in mata ta ɗauko masa 'yan sanda, yanzu haka ba mu san halin da yake ciki ba, sun tafi da shi.
Wannan wace irin mata ce ne? Mu je mu je mu je.
Yaya, me ake ciki?
Har yanzu bai faɗi komai ba, mun yi magana bai yi magana ba.
Bai yi magana ba?
Komai ba.
Ai laifin ku ne yana mai. Bai ji duka ba ne. Ya ba ku take shi ba. Ku dinga dukansa har sai ya tuba. In ya so idan ya farfaɗo sai ya faɗi gaskiya. Ba yi mai shiru ni ku bani in shiga dinga duka ɗin.
Me yake faruwa ne?
Eh, kawo shi nan hukumar hukuma ne saboda ya yi sanadiyar mutuwar Amina, domin ba ta ƙaunarsa, ta fi ƙaunar ta aure Ahmed, shi isa saboda ɗan uwanki irin na Salisu.
Amma ba fa shi ya kashe ta ba, ya zai kashe ta?
No, no. Wannan fa matsala ce cikin gida. Ba irin wannan ba ne. Kuma ke ba kya saurara ki ga wani irin hukunci zan yi.
Ni ban son hukunci. Na fi son hukuncin ita hukuma da kanta hukunta abinta, tunda kai ɗanka ne ba za ka bi gaskiya ba, na tabbata.
Mara, wannan aikin ku ne.
Gaskiya ne.
Kuma kukan iya gane gaskiya da rashin ta duk da irin furuci ko daɗin baki ko son iyawa na mai bayani.
Wannan haka yake.
To ban hana ku aikin ku ba, amma yanzu Allah ya taimake ni na son ga yaro.
To bari a kawo maka shi.
Shan jama'a.
Lafiya lau.
Wallahi lokacin idan na ɗan zauna in ban da tunanin ki ba abin da nake so shine nake cewa ya kamata a ce na same ki mun zauna mun yi magana da ki. Wallahi.
Sha'aban kenan ka ban dariya.
Wallahi.
Amma ina so ka sani ni ma fa ina bala'in son ka.
Wallahi san da nake miki ba wai so ne na irin na yarantar nan wanda za a ce wai ka zo mutum da a'a no kin gane?
Allah ko?
Eh, so ne na har cikin zuciya ke ni so ne ki ma aure ki, to amma sai in dinga ɗan ganin kamar kin gane akwai ɗan wata tantama a zuciyarki a game da ni. Shi sa sai ki dinga ganin kamar ina ɗan rarrabawa haka. Kuma amma sometimes idan na ɗan kalle ki ɗan mun wannan murmushin sai in ji wani iri a jikina, sai in rasa gane wai me ainihin magana ne. Yanzu gobe ƙarfe nawa za ki dawo?
Ƙarfe 6.
6.
Insha Allahu 6 sharp gobe na dawo.
Wajen 5 ma baki dawo sai dai 6 ko?
Sai dai 6.
To baji, baji.
Eh, ba na abu.
Zan zo insha Allah.
To ba mu ba na abu. Ina jiran ka.
Oh, ni habashiya. Saboda mugun halina, an waye gari mai gidan nawa ya mutu, amma babu wanda ya zo ita na zaman makoki. Oh, wai sai Binta yar amana ita kaɗai ce ta zo.
Hajiya.
Na?
Kin yi shiru sai haƙuri. Duk mai rai mamaci ne, sai haƙuri.
Haka ne.
Rashin lafiya mai gidan naki ya rasu.
Wa, mai gidan na lafiyar salau in gaya miki. Baƙin cikin ɗan kishiya ne ya kashe mijina. Shi isa a rayuwa kada ka taɓa yadda a yi maka kishiya, gara kai ka fita kamar gidan. Me za a yi da kishiya? Ɗan kishiya ai jaraba ne. Allah ya isa, Ubangiji Allah ya tsine wa ɗan kishiya albarka. Shi isa wata haihuwar da ita wallahi gara babu.
Sai haƙuri Hajiya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji kansa Hajiya, sai haƙuri. Amin, Allah ya rabon da
Da Allah amma ina son gani.
To, ina zuwa. Haka kawai, haka kawai. A dinga min lissafin aure-aure. Wannan yaro Allah ya isa tsakanina ne. To gani, menene?
Kuma Kin ga wannan abin da yake kasancewa, duk wanda ya zo gaisuwa sai ki ce wai Salisu shine sanadiyar mutuwar mahaifinmu akan abin da ya mun. Kin ga haka ba daidai ba ne.
Kai alfan baki shage ta kwaikwayo tsiya. Kai kana kwada hankali? An faɗa ɗin. Ina ruwanka da ni? Kai za a ce ka faɗa ko kai ne da laifi ko waye? Ina ruwanka in na faɗa, ina ruwanka? Ubana ne kai? Ba na son fa ka dinga shigar min harkokin gaba na abubuwan da nake yi, ba na so.
Idan Allah To yanzu abin da nake so idan Allah ki sa a sake shi, tunda dai ba ki da haƙƙi akan wannan al'amarin abu ne.
Kana takura mini. In sa a sake shi, ina jin dai ka fara taɓuwa. Ko kuma an mallake ka ya shanye ka. Ba zan sa a sake shi daga sel ba. Ni da Salisu shari'a yanzu muka fara yin ta. Billahi lazi mutum ina da rai. Sai na ga dinga ɗaura Salisu har sai igiya ta yi saura a cikin garin nan. An ki a sake shi. Wani ya ce aikata abin da ya aikata? Dan banza zan san wofi. Kai na ji banza ka ba namiji ba. Namiji dan uwanka ka dinga tsoron sa. Ni kai na mace nan na tsoron namiji ne ya gaya maka. Balle ta na kai namiji. Turin zuwan wofi. An ji a saki Salisu, kuma Salisu na faɗa na sake faɗa, wallahi sai ne shari'a da Salisu. Sai na ga gatansa a garin nan gaba ɗaya. Yanzu muka kulla gaba ni da shi.
Wallahi akwai dan uwana da ya zama na cewar kaman ƙazafi aka yi mishi, aka ɗaure shi, aka ce ya yi kisan kai. So abin ba daɗi dai, ba sai na buɗe ma waye ya ɗaure shi ko makamantan wannan ba. Ni dai na zo ne akan ka taimaka min ka shiga kes ɗin. Na san ba ni da abin da zan baka tunda magana ce wannan ta kuɗi. Dole sai na biya ka haƙƙinka sannan kai min aiki. Amma ba ni da hali sosai. Ina neman alfarma, abin da nake da shi Allah ya hore mu, zan iya ƙoƙarin baka daidai yadda zan ga zan iya a taimaka min barista a shiga cikin wannan kes.
Yallaɓai, me kace sunanka?
Sunana Ahmad.
To, Alhaji Ahmad, duk abin da ka faɗa na ji kuma na gamsu da shi. Amma fa ka sani rayuwa yanzu komai ɗan kuɗi ne. To amma kamar yadda ka nemi alfarma, insha Allah zan shiga gaba. Zan iya bakin ƙoƙarina in ga cewa na yi amfani da basirata akan wannan kes naka. Iyakaci abin da nake so shi ne, duk wani evidence da ka san za ka iya nemo min da kuma wani da zan iya tambaya game da kes ɗin, ina da buƙatar sa daga wurinka. Sannan ina da buƙatar ganin shi kansa wanda ake zargin, domin nan da wanda insha Allah zan nemi permission na zuwa prison da za mu gaishe masa wasu 'yan tambayoyi game da abin da ya sani akan kes ɗin.
Na gode wallahi.
Ba damuwa, kes ɗin ka ɗauka kawai, na riga na karɓa.
Na gode.
Allah shi kiyaye gaba, Allah shi kiyaye gaba.
Allah ya taimaka. Na gode wallahi.
Wannan cikin ta don Allah kan wannan. Kaga masu hana shaƙatawa a gari. Hajiya gari.
Rafsa,
Ya kike?
ya aka yi?
Ya gida?
Lafiya lau wallahi aiki.
Kin ga wanda suke hana yan ƙwaya sakat a gari. Ai su ne. Ya gida?
Ina ban dariya kullum ka zo sai ka mun wannan kirarin.
To ai kirarin ki ya kamata ce kowane lokaci idan na ganki mutu wannan kirarin. Ya gida?
Ya ne to ya gari ya aiki lafiya.
Lafiya lau wallahi. Da na zo kafin fara wata magana sai kin mun wannan murmushi.
Ai saboda tsaban san da nake maka ne, idan ba na maka murmushin ba sai in ga kaman ya ne.
Soyayya.
Ni abin da yake haɗa ni da kai kenan.
Kai kullum magana aure har yanzu ka ƙi ka turo iyayenka. Me yasa kake ma kana so na kuwa?
Ai abin ni kin ga abin da yake duk lokacin da na zo ni ne fa wanda nake fara miki fa wannan magana kafin fa ki ko ba haka ba.
Gaskiya ni na gaji da zama a gidanmu saboda a gida wallahi ana takura min. Ya kamata a ce ka turo magabatanka in dai har da gaske kana so na ko?
Eh, abin da nake so ki gane shine ai kin ga ke irin shirin ki ba wai irin shirin da nan da nan a ce bara a ɗauki kuɗi a ji a kin gane, shine shiri ne wanda sai an shirya sosai sosai.
Gaskiya ne.
Ai kada ki ba wai irin wanda za a ɗauki kuɗi nan da nan a je a kai ba ne. Abin da nake so ki dinga gane kenan. Allah. Wai wannan kuma? Wai wannan?
Halima ce ta dawo daga gurin aiki.
Halima. Eh, ni ma kamata a ce fa na ƙara.
A'a, ka tsaya mana ku gaisa.
A'a, a'a. Zan kama, bari in kama ruwa nan, zan kama ruwa.
Barista. Barista, garin yaya haka ta faru, barista? Ya za a ce an ɗaura mutum ɗaura rai da rai, barista, abinda ba shi aikata wannan al'amarin ba, barista? Yanzu barista shi kenan an ɗaura Salisu, barista. Shi kenan an ɗaura Salisu, magana fa rai da rai fa ake fa.
Ahmad, kai haƙuri Ahmad. Abin da nake so ka lura a cikin wannan lamari shine a gaskiya mahaifiyarka ba ƙaramin rawar gani ta yi akan wannan kes ɗin ba, domin da duk wasu kuɗi da take da su ta bashi, sannan kuma ta ba da concrete evidence da mu ba mu samu ba. Kaga ko dole a kada mu akan wannan shari'a. Shi ne sai mu gode wa Allah tunda akwai lokaci da aka bar za a iya.
Alhamdulillah, ni yanzu godiyar da zan wa Allah, barista, wannan wata 4 da aka baka. In Allah yadda Allah ya hore mun duk ta halin kakar da zan yi, ba zan so in ga dan uwana a cikin wannan hali ba. Kai ma kuma ka ci gaba da taimaka min dan Allah, barista.
Eh, kamar inda ne maka alkawari ba don kuɗin ka zan maka wannan aikin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga,
Yanzu shi kenan a ce ɗaurin rai da rai, barista. Life imprisonment.
amma abin da nake so da kai, zo mu tafi, mu je na kai ka gida sai mu discussing a cikin mota. Ka gane?
Ahmad. Ahmad. Ya na ka cikin damuwa haka? What's wrong with you? Huh?
Ai dole in damu. Tun lokacin da aka kulle Salisu, shi kenan aka kulle ni. Ba ni fita, ba ni cin abinci, ba ni bacci, ban san me yake min daɗi a rayuwata ba. At the same time babana ya zo ya rasu, aka ɗaura Salisu, to ya zan yi?
Duniya ta ma zafi kenan. Ai kai ka so, kai ka so, kai ka so ko me dame ka. Ai harka ta manyan yara, harka ta big boys. Ai yanzu ni ɗin nan da ka gani. Ai ba ni na kawo kaina ba. Cikin iska na biyu an gaya maka ba. Ai in ba za ka damu ba ko? Akwai drugs ɗin da zan baka wanda za ka dinga amfani da su. Da zarar ka tsotsa, ka tsotsa ka tauna, to kai da wata matsala a rayuwa amfani da su. Da zarar ka tsotsa, ka tsotsa ka tauna, to kai da wata matsala a rayuwa babu. Kaga wannan? Kaga wannan? Just one, one at a time. Wannan shine retinol. Ni za ka sha. Za ka gani. Yawwa. Ba da ɗaya ga?
Ina ruwan?
A'a, ai ba a sha da ruwa. Ba a sha da ruwa tsotsi, tsotsi, tsotsi. Yeah. Good. Good boy. Good. So tauna. How do you feel it?
Nothing.
How do you feel it now? To, yeah. Lafiya ma. Harka ta manyan yawa. Ya ka ji yanzu? Ya ka ji?
Kawai bacci ne.
Bacci ko? To yin wannan baccin kana tashi. Problem ka rabu da shi. To wannan ba ka ba sai ka gama amfani da wannan. Ai da san damuwa kai babu. Babu damuwa. Insha Allah komai zai zo ma normal. Amma make sure cewa ka dinga ɓoyewa, ɓoyewa za ka dinga yi. Ka san kuɗin wannan kuwa? Ɓoye shi za ka dinga yi. Ka dinga ɓoye shi kai kaɗai ne sai kuma ni ina zo. Ka gane? Yawwa, sai ka ɗan huta. Za ka bani labari.
Ah, fari fari, Hajiya Farida aka yi.
Kaya manya garin.
Lafiya lau ya gida.
Tsaya nan.
Sai lauya. Sai lauya. Wato ba wani abu da nake tunani na ga wannan abun na tuna wannan abun na kai. Sai in ga wani iri. Sai lauya.
Ni fa ka gani fa na gaji fa da irin wannan abin da kake fa. Ni wannan kana da gaskiya ma kuwa? Kullum kai kenan ka riƙa zuwa kana laɓewa a bayan gate ɗin gidanmu ka aika a kira ni.
Abin da nake so ki gane shi ne ai ina gan kaman irin yawa ne a cikin da na zo, kin gane, kawai in kunna kai gidan sarki na, kin gane, ina ga ai ba a ci, kin gane ai. Amma akwai lokaci, kin gane, da zai kai wannan da na zo din kawai shiga lokacin mun riga mun yi aure, kin gane.
A gaskiya ni na gaji, ba zai yiwu ka riƙa aika ina fitowa ina tsayawa akan titi ba. Ko?
Ai ba wani abu ne, nan ƙofar gidanku ne, kin gane fari, duk lokacin da kika zo zaki isa a duk nan area, ba wani wanda zai ce miki dan me, nan ƙofar gidanku ne, kin gane. Soya.
Ka gani fa kaya man, ni fa na gaji. Da Halima da Khadija yanzu za su fito za mu tafi unguwa, ni kaga tafiya ta.
A oke to, eh ni ma ya kamata a ce na karasa. Allah fito da su lafiya. Ba wani.
Wannan mutumi daga ganin ka ba ka da gaskiya. Can ka.
Kai, dan uwarka musoyinka ne.
A rabu da shi mana, rabu da shi. Hakuri ka rabu da shi. Ka san da ka yau ya daina zama a cikin mu. Duk wannan zaman da yake na ƙaramin lokaci ne.
Sai zo ya zauna wani zuba mana ido. Wai kai Salisu, wai me ke damun ka ne? Da kan mun zo mun zauna ka dinga wani tagumi kana tunani, tunanin me kake ne haka? Sarka fa zancen banza fa Alhaji. Kowa ya ci tafa gida zai koma wallahi. Allah ya fidda na ɗaura ko da gaskiya ko babu. Yawa ka je zo ka yarfa mu da Allah. Wai kai me kawo ka gidan nan ne ma?
Wallahi sharri ne na kishiyar mahaifiya. Ban ji ba ban gani ba. Wallahi shi ne ta sa ni na faɗo cikin wannan matsala.
Kishiyar mahaifiya?
Wallahi kuwa.
Bara uba. Kai naka fa mai sauƙi ne baba. Wallahi. Ko da yake mu
To kai ne kai?
Abin da ne na zo nan? Ni nan gidana ne fa, na saba zuwa. Wallahi na saba inda ka san shiga gidan mu fito. Haka na mai da nan gidan dan bura uban nan. Alhaji, ka san ni haya kila ne.
Haya kila.
Great to the extent Alhaji. Idan kana so a kashe ma mutum yanzu yanzu nan ne, in dai ka sauke mun dodin Alhaji, mutum kowa take idi yake haka dan bura uba da dan yatsansa sai na fasa shi. Wallahi saboda sharp shooter ne ni dan bura uba. Na gaya ma kuma ina da wani sirri ne haisa ban damu da shigowa wannan gidan ba, ina da wani asiri dan bura uba. Saboda yanzu yanzu nan muna zaune ni da kuɗin nan haka nan da yan wata biyu kawai sharp sharp za ku neme ni ku rasa. Kawai na san fi. Sharp shoot.
Yanzu kana nufin ka taɓa kashe mutum?
To kashe mutum so nawa ya riga ya zame min abinci. Yanzu zan kafus Alhaji.
To kai kuma me kai?
Ai ku na ku gaba ɗaya lafula kuke. Ni har yanzu ban ji wanda ya mun gwaninta ya burge ni ba a cikin ku gaba ɗaya. Ka gani? Ni yanzu da ka gani cikakken ɗan daba ne, tantirin ɗan daba ne, a ita nake sha, a ita nake sutura, banda harkar da ta wuce daba. Ina so gaya ma cewa duk mahalukin da aka ce wai shi ƙaramin mara kunya ne yana yawo a cikin garin nan har zai shigo gona ta wajen da nake ɗan kafa dandali na ya zo ci zai mun yanzu nan zan mai fata-fata da ƙarfi. Yanzu ka sa wanda kan nan? Wato na je club ne kawai na haɗu da wasu ƙananan marasa kunya, wai sun zo muna tare da yarinya ta tana zaune a gefe, suka zo za su ɗauke ta.
Wallahi zara ƙarfe da ni sai da kashe mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar suna nan a barzau. Shi yasa kawun nan. Kuma ni na san nan da shekara 10 zan fita a gidan nan. Ina fita kuma sake aikatawa zan yi. Ba da giya.
Allah shi kyauta.
Kowa ya ci wajen wuya lada.
Kai kuma fa yayi mazaje.
Kai kuma fa.
Haba. Na kwana ban ci ba. Na yi ban ci ba. Na kare kwana ya kare ya zai ba zan saci agwagwa ba. Me? Agwagwa na sata. Agwagwa baran agwagwa ne. Agwagwa me? Barka. Karamin arni. Shege Kana ganin shege kamar agwagwar.
Kai ka ji agwagwa ya sata.
Barawon agwagwa yake zama a cikin mu.
Kai barawon agwagwa.
Agwagwa? Agwagwa? Ka rasa abin da zaka sata ce agwagwa. Wai agwagwa ya sata.
Yes. Ba na iya bacci.
Kai mama, you look so fresh and beautiful.
Ka ga irin ta ko? Ka gani ko?
Amma ya kika cewa ka kin mun wanka?
Yes. Ka gani yadda yaro iso mai mutuwa. Dan Allah dan Annabi Yakubu, abin da nake so da kai. Ka lura min da ɗan nan nawa. Kaga shi kaɗai na mallaka a rayuwata. Yaro ya zama taɓa taɓa saboda Salisu. Salisu ya sa ni cikin bala'i. Salisu ya sa ni cikin masifa. Ba ni da wani ɗa a duniyar nan shi kaɗai ƙwaya ɗaya. Dan haka hankali na akan sa yake. Yaro baya iya bacci sai wasu irin banzayen maganganu kamar wani wanda aka masa asiri yake hauka. Ba kan wani abu kan Salisu.
Ba magana Salisu. Ke kullun Salisu Salisu duk magana Salisu. Salisu ma da ya tafi jiya ai zai dawo gobe.
Kaga abin da yake nan? Ka gani ko? Ka ga yas. Dan Allah dan Annabi kai ne aminin sa. Ka gani Salisu nan shi isa mahaifin shi ya mutu. Shi i kashe
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi, ke aikin ki ƙarya, ki ci ƙarya, ki sha ƙarya.
Ni nake ma ƙarya?
Ki daina ƙarya. Ya za ta ce shi ya kashe baba bayan baba shi ya kashe kansa?
Mahaifiyarka ce ni fa.
To ba ƙarya kike yi wa?
Ka gani? Ai shikenan ya haukatar min da ɗa.
Cool down now, cool down.
Na san halinka mai kyau ne kai. Kamulin yaro ne mai tsatsai. Yes, na baka amana ɗana. Na san ba za ka cutar min ɗa ba. Dan duk mai suna Yakubu baya cutar mutane. Ka gane? Saboda haka ina son ka lura min da shi, na baka amana. Ko da titi za ku tafi, kada mota ta kaɗe shi, ko da dai zai je ya dinga dukan mutane ko yara, dan Allah ka dinga riƙe shi. Har Allah ya sa in dinga roƙon Allah a kansa. Ka fahimta? Kuma nemo magungunan da zai samu sauƙi. Yaron ya riga ya taɓu. Kamar ƙanin ka za ka riƙe min shi dan Allah.
Na karɓa amana. Amana. In Allah da na riƙe amana kuma za ki ga amana. Za ki ga amana.
Yawwa Yakubu.
Za ki ga amana sosai.
Na gode.
Masifa. Masifar da Salisu ta zo ta tafi da shi kuma ai Salisu zai fito.
Za ka ɗan ƙara ko?
Amma gobe wa zai ba?
Kaga.
Ka bani yanzu gobe kuma kaga gobe kuma.
A'a, ka kwantar da hankalinka, gobe za mu je wurin ƙwaya mu siyo ƙwaya. Kaga daga nan kai ma ka san wurin.
Bai fata sama ta dawo.
Yakubu. Fita za ku yanzu?
Eh, za mu fita.
To shi kenan, da Allah kar ku daɗe. Ka ji? Ɗan Allah. Na gode.
Alhaji Ismail, wallahi rashin lafiyar Bashir to abin yana damuna.
Haka ne.
Na rasa ma ya zan yi. Ba ka tunanin idan na ɗauke shi na kai shi gidan mahaukata ba za a samu sauƙin wannan lamari ba?
Gidan mahaukata? Ha, to ai Alhaji, wannan bayan da kake gaba ɗaya ni kaina fa ya dame ni. Ni ma ya dame ni. To amma duk da yake al'amari ne na kaddara ta riga ta faru bayan da za a yi. Amma yanzu a ce mu ɗauki ɗanmu mu je mu kai shi gidan mahaukata.
To Alhaji Ismail, sai mu bar shi a zaune a gida? Sai mu bar shi a zaune?
Eh, haka ne. Gaskiya ne.
Ai ƙarin mu nema masa.
To ai akwai abin da ne yake raina.
Ina jin.
Wanda kuma da ma kusan akan shi na zo maka ɗin nan.
Ina ji.
Halima.
Halima?
Eh, Halima tawa. Ai karatun da ta yi kenan.
Domin ita psychiatric doctor ce, tana kuma Kaduna.
Ita yariya wajen ka?
Ita. Saboda haka ni abin da nake gani kawai zan tura Hajiya ta ce ta ɗauko ta, in ya so in ta kama da ita nan sai ta ba mu shawarwarin abin da ya kamata mu yi akan Bashir. Ni dai abin da nake gani kenan.
Ka ɗauki Hajiyar ɗin jiyo. Haba, ya za mu ce mu tura ta mu zo mu ni zan iya ɗaukar ta mu je mu abin nan saboda lokaci. To abin ya dame ni mafi yana da baka zato.
In Allah ya sa muka samu wannan, za a samu warakan Allah ya za a shawo kanta.
To Allah kuma isa wannan shawarar da ka kawo ta zama ita ce ƙarshen wannan matsala.
To amin, amin, amin.
Albarka Alƙur'ani.
Shikenan, ni zan koma.
To Allah ta kara to mu je mu je.
Eh, to madalla. To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya duniya ba adalci. Insha Allah, ni ko na yi ƙudurin sai na taimaka ma wannan bawan Allah.
Kai ya gani ka fara sha. Kai ya kake gani? Ya ka gani da ka fara shan ƙwaya?
Ai ba magana. Kuma bari in gaya ma wani abu guda ɗaya ko ina tafiya ma bacci nake.
Na gaya ma. Dole
Zan ji ni kawai. Nake cikin na tafi kawai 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 sai ji na dawo ina ta bacci.
kawai kana lilo ka hau ADC. Matsala ta ƙare ma.
Kai ina tafiya ma fa bacci nake.
Ai na gaya ma yanzu ka
Kai ƙwaya! Yes. To ga kwayanka. A kwastoma.
yawwa.
Amma kwastoma
Akwai kuɗi ne wurin ka?
ƙwaya. Cika mana ƙwaya.
Wannan ne ɗauka ba.
Cika mana.
Ka gani ko baya biya ko?
Ya kaji? Eh.
Gyara ka.
A'a, ɗaya, ɗaya, ɗaya. Ahmad, Ahmad, masu yaƙi da yan drugs. Sun bi, sun masu kame, masu kame.
Kwaya.
Me za a baka?
Kai ƙwaya ƙwaya. Kwaya?
Ka san ta ne?
Eh ma ƙwaya.
Kai!
Gidan uwarwa.
Ni ta sani? Ƙwaya abin da ta gaya maka ke.
Kwaya wannan fa.
Yanzu mana.
Ko abin da ƙwaya ta gaya maka kenan?
Kai saurara gani.
Kai, kai.
Yanzu.
Ka ga tsaya. Ni ma'aikaciya ce daga ofishin masu yaƙi da masu shan miyagun ƙwayoyi.
Labai.
Saboda haka ƙwaya da ya haka ana kama karawa mutane gardama kana hauka ne?
Kai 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 ƙwaya kai ƙwaya.
Kai, ka nutsu. Ka san ta ne?
Kai ku tafi da shi mana, me kuke kuma?
No.
Kai.
Kai ana ma magana kana gardama wa mutane, oya ku tafi. Hello sir. Eh, mun samu mutum biyu. Ok, sir, ga mu nan zuwa. Ok.
Kuma kin ga har rauni ma zai
Sannu. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Sannu.
Ina lafiya na gajiya. Ya mai jikin?
Ga nan da sauƙi. Ina wuni? Ya mai jikin? Da sauƙi ga ya ƙara sauƙi.
Kin ga kakarki da baki santa ba. Shi kuma Bashir ɗan wajen yayi ne.
Sani, ya jikin? Ya jikin Bashir?
Bashir.
Amina.
Ba Amina ba ce, ‘yar uwar Amina ce.
Daman biki mutu ba? Sai kin mutu Amina. Kai Bashir. A gaban mu za ka wani rashin kunya. Ka sa shi ne. Kuma ka zauna.
Ya jikin?
Na ce ka koma ka zauna.
Wannan ƙanwar Amina ce.
Amma mama ina ganin ga dukkan alamu fa ya samu sauƙi. Wannan ba Amina ba ce, ƴar uwata ce.
Babu zan ɗan shiga yin wanka. Zafi nake ji.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ani zuwan nan naku yi min daɗi. Alhamdulillah ya samu.
Allah mun gode maka. Dama ya komai lokaci ne.
Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Eh, lafiya?
Lafiya lau Bashir, lafiya lau. Wannan ne zuwan ku ai ya mun.
Cewa ya samu lafiya. Mama, ya ce in gaya miki wai ko ba Amina ba ce shi yana son ta.
Ai babu komai, duk ɗaya ne. Abin da ya yi Amina shi ya yi ta, babu komai. Alhamdulillah.
Malam Salisu, barka da rana. Ni sunana Farida. Lauya ce ni mai kare hakkin ɗan adam. Ni na zo ne domin in taimaka maka saboda na fuskanci kana cikin wani matsala da sai da na nemi alfarma a wannan prison ɗin kafin na samu ganin ka. Ha, ko baka ji ne?
Oh, okay. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sannu.
Ko baka ji abin da nake faɗa ba ne? Na ce maka ni sunana Farida. Lauya ce ni ta kare hakkin ɗan adam. Na zo ne in taimaka maka in fitar da kai daga cikin wannan kunci da kake ciki. Ina fata ka gane.
Yanzu akwai rana da zan fita a wajen nan?
Insha Allah ni zan taimaka maka. Ka kwantar da hankalinka. Allah.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Me kika ce sunanki?
Na ce maka ni sunana Farida.
A ina?
Lafiya. Sai an jima.
Tunda dai ƙwayan nan ne yanzu ni ba ma sha ƙwaya ba. Yanzu ofisa, abin da nake faɗa muku, wannan da kuka kamo ni tare da ita, wallahi bala'in son ta nake.
Me? A'a, rabu da shi, ne shi, ne shi.
Ni abu
Kai ka san kowa ce zaka ce kana son ta, kana cikin ƙwaya ne har yanzu.
Amma dai aure za ta yi.
Ha, to ban ji ba ko sale. A gani ko sale. Mun ba za mu iya yin wannan saƙon da ka gaya mana ba, amma zan gaya Sale, domin Sale yana very close da ita, ka gane ko shi ba mamaki zai yi.
Santa nake yi wallahi.
Baba na ba da kuɗi ne ko suka. Sale! Sale! Ya Sale! Me? Ga shi nan, zai baka sako.
Wani rashin mutuncin kuma suke yi? Ya aka? Menene?
Yi magana kamar ya. Me ya tsaya ne to?
Ok, in faɗa masa?
Ba shi saƙon gaya
Wannan da kuka so ka kama mu tare da ita, wallahi bala'in santa nake yi.
Kana son ta? Kana son ta kamar yaya?
Kuma so irin wanda ake wa ɗan adam. Magana ƙwaya kaga babu ai, na daina shan ƙwaya.
Kana son ta?
Ina son ta.
To ai shi kenan.
Tana da aure ne ko ba ta da aure labai?
Ok, to shi kenan. Bari in gaya maka. Wanda ta kama ɗan ƙwaya yana son mai yaƙi da masu shan ƙwaya.
In fa muka fita kuɗi za ka yi. Ni fa ɗan babana ne, ba ɗan ƙwaya ba ne.
A, ku ba shi kawai.
Abin da ya sa na ce a kira ka shine na ji saƙonka a gurin Sani. In ban da abinka, na kamo ka da hannuna, sannan kuma ka zo ka ce kana so na?
Ai ranki daɗe, gaskiya ni ba zan iya ɓoyewa ba ne. Kuma abin da ya sa ma na ji ina son naki sosai, akwai wata masoyiyata da Allah ya mata rasuwa. Ina kama da ita wallahi.
Allah sarki, Allah ji ƙanta. Allah sarki. Amma in ban da abinka kana shan ƙwaya? Ina ni ina ɗan ƙwaya. Ai ina ganin ba zai yi ba, sai dai in kana alƙawarin za ka daina shan ƙwaya to.
A'a, wannan ƙwaya da nake sha larura ce.
Wace irin lalura ce haka?
Wani ɗan abu ne ya faru da ni. Yayana aka kama aka ɗaure aka ce ya yi kisan kai kuma ba shi ba. A daidai wannan lokacin Allah ya wa mahaifina rasuwa. So na shiga cikin wani hali ne da ba ni jin daɗin rayuwata. Da na samu wani abokina na shaida masa cewar ba ni iya bacci, sai kai ni ya saya min wannan ƙwayoyi ya ce in ringa sha a kowane lokaci za su rage min wasu tunani. Kin ji dalilin da ya sa na fara shan wannan abu. Ni kuma shi yasa na shiga cikin wannan yanayi na sha wannan abu.
Amma a gaskiya wannan aboki naka bai baka shawara mai kyau ba. Yanzu dai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ka san mu 'yan uku ne. Akwai 'yar uwata lauya ce mai kare haƙƙin ɗan adam. To zan kira ta ta yi iya bakin ƙoƙarinta ita ma ta taimaka mana saboda mu ga an ceci wannan ɗan uwa naka.
Na gode sosai.
Ba komai. Hello, Khadija, ya kike? Ya aiki? Ya ake? Wani bawan Allah ne ya zo nan gurina. An kama ɗan uwan shi ana zargin shi da kisan kai. Ba tare da ya aikata wannan abun ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki taimaka mana ki tsaya akan kes ɗin saboda a samu a sallami wannan bawan Allah. Ok, to ya sunan shi? Ok, bari in tambaye shi. Wa sunan shi?
Salisu Abubakar.
Sunan shi Salisu Abubakar. Salisu. To ai shi ne the same case da yake hannuna yanzu. Na karanta ni ma a jarida a Kaduna. Yanzu haka ma ina Kano saboda ina so in zo in samu ni ma in taimaka mishi saboda gaskiya yaron abin tausayi ne ba Allah. To shi kenan, da Allah ki ci gaba ki taimaka mana. Ok, to shi kenan, ki iya bakin ƙoƙarin kin ji. To kai ka ji kes ɗin ma yanzu a hannun ta yake. Domin tana karanta newspaper ce ta ga wannan kes ɗin, ita kuma ta je domin ta taimaka mishi. Amma ba komai, ka kwantar da hankali.
Na gode ranki daɗe.
Ba damuwa.
Ai kuma yanzu ranki daɗe wancan saƙon ba ki faɗa ba kina so na
Abin da nake so guda ɗaya a gurinka shi ne ina son ka, amma sai dai in ka yi alƙawarin za ka daina shaye-shaye.
Ai kuwa na gaya miki da dalilin shan ta tunda kuma ga shi kuma ai shi kenan ba matsala ko? To yanzu ya zan yi domin in ɗan fuskanta.
Ba komai, idan an yi belinka za ka gani, ba matsala.
Dole.
Bara in kira a zo a mai da kai cikin cell ko?
Ranki daɗe to ai kuma
Kana ina?
ranki daɗe da soyayya fa tsakanin mu kuma.
Ba komai, a hakan ma ina son ka. Ki je ko?
Yanzu bari zaki a mai
Insha Allah zan je in duba. Amma ko wannan gaye shi ma ba laifi. Wallahi ka haɗu.
Da Allah ka tashi ka fita. Ka koya min shan ƙwaya, ban taɓa shiga police station ba har ta kai ni ga sel. Ai ka cuce ni kuma ka yanzu ka dawo ka ce ni.
To laifi na ne da muka je wurin ƙwaya sayan ƙwaya, ai bayan da ban da kai ba biki. Na za ka ƙi jawuwa, to zan da kai.
To ba za mu ƙara zuwa gun ƙwaya ba, yanzu tashi ka fita. Kai da wannan abun ba abun ne mai kyau ba ka sa
Daga na koya ma yadda ake burarewa, ya ba za ka burare ma.
Salisu.
Ahmad.
Salisu.
Ahmad.
Salisu.
Ni ne ranka ka san baya abubuwa da ni ne wallahi.
Salisu, yaushe ka fito?
Wallahi yanzu da safen nan.
Salisu, garin ya ka fito daga cikin wannan matsayi da kake?
A wata lauya ce irin masu kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan. To ita ce ta shiga cikin kes ɗina, cikin ikon Allah ta shiga ta fita ta shiga ta fita, har aka samu dai aka yi bincike aka gane cewa ba ni da laifi a cikin wannan al'amari.
Wallahi ka ji yadda ake.
Ai wannan ai na taɓa shiga bala'i ne ma.
Ko?
'Yan sanda ta kama ni, 'yar uwar 'yan sandan ita ce ta gane cewa na faɗa mata kai ɗan uwana ne, kuma cikin ikon Allah kaga ta samu nasara, alhamdulillah.
Kenan tun da ya fito yanzu kawai sai mu zo mu ɓare ta mu burare. A burare hannu.
Ai da Allah malam ta tsafta. Wannan bai da mutunci ta tsafta. A'a, lokacin shi Allah.
Ku kai ne masu gida, ku kai ne masu gida, ku kai ne masu gida. To, alhamdulillah. Ke Halima, ina Farida?
Farida tana da wani kes a kotu.
Khadija kuma ba?
Khadija an tura ta bincike akan wasu mugayen ƙwayoyi da aka shigo da su.
Ai shi kenan. Umma, ganin game da tambayar da nake yanzu an yarda ne auren zumuncin?
Ba Bashir, Bashir kenan. Na yarda. Ko ba auren Bashir da Halima ba? Na yarda. Rashin amincewa ta da a yi auren zumunci babu masifin da ba su faru ba iri-iri a cikin gidan nan. Har yanzu auren zumunci an dinga yi kenan. An dinga yi kenan Bashir.
To alhamdulillah, ni dai da farko ba abin da zan ce sai dai in yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Halima da ke da 'yan uwanki, dukkanin irin biyayya da kuke yi min, wato sai yau na ƙara tabbatar da kasancewa ta tsayayya tsakanina da ku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ma Allah ya ƙara tsira muku zuciyarku ku ci gaba da bin yadda ya kamata. Allah ya sanya kuma alheri.
To kai Bashir, ka kiyaye ka riƙe amana. Kar ka manta wannan yarinyar tana aiki ne a asibitin mahaukata. Kuma yanayin aikin tana natsuwa. Ka tsara gidanka ta yadda ba zai shafi ainihin tsarin aikin ba. Ko kuma ku tsara yanayin aikin nata yadda ba zai shafi al'amuran ku na gida ba. To sai a samu zama lafiya. Gaskiya ne. Kuma mama gashi ke ce shaida akan wannan abin da ke gaya masa, ba zan so in ji wata magana ba. Allah ya albarka.
Jikata, kin amince?
Ki yi magana mana. Ki yi magana mana.
Ka hankalta Allah zai jagora.
Umma ina son shi, ai ba zan ƙi ɗan uwana.
Alhamdulillah, alhamdulillah da jikata.
To, ke da ƴan uwanki Allah muku albarka.
Tuwo na mai na ga kai sannan na ga jika na.
Ga ki ga angon naki.
Barewa a dawa da wakan gidan da 'ya'yan tuwo na fura ta kan kari.
Ina Roma? To baba, in ma ban da ke baba, ina Roma da wani feva.
Wai ko kana jin ba mu san irin rainin hankalin da kake mana ba ne? Ka zo gurin yara uku a gida ɗaya kuma ka riƙa zuwa gun su ɗaya bayan ɗaya. Ka zo gun Khadija, ka zo gun Halima, kuma ka zo gurin Farida.
Kai, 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 rashin kunya za ka yi.
Rashin kunya, ai baka kai level ɗin ma da zan ma rashin kunyar ba.
Ka san me nake son gaya maka? Kai hankali da
Ni ka kafa? To billahi lazi yau sai na tona ma asiri a gidan nan. Duk sai na gaya musu ɗaya bayan ɗaya na tona maka asiri. Ko dan ana zuwa kawai kai ɗan fafa kana zuwa gun Hassana da Usaina da gambansu. Eh?
To dan ka je ka tona, in ka tona sai me?
Allah ya isa.
Ko banza na wasa da hankalin.
Kalli wandan kawari da wari.
Kai, ka shiga hankalin ka magana. Ko ƙara maka.
Allah ya isa kuma Allah ya isa wallahi yau sai na tona ma asiri a gidan nan. Allah ya isa.
Daga ɗan buru uban yaro zai tashe ni. Amma me ya je?
Ina jin ki da wace kika zo?
Umma ce ta shigo ni ta ce shiru kwana bata ji ki ba. Ta ce ya batun kuɗin ta. Waya batun kayan da ta kawo miki kuma ta kayayyakin a cikin mutane ta san cewa kin sayar. 300,000 kuwa ai ba wasa ba.
To na cinye ki gaya mata ƙarfi ya cinye kuɗin. To ko mutuwa tana ba da notice idan za ta ɗauki rai. Ke na fi ƙarfinki, kalli idanun nan na babu mutunci, babu kunya, babu tsoro, babu shayi a cikinsu. Idan da abin da za ta yi.
Abu dama abin da zaki ce min kenan.
An gaya miki.
Ai dama ta san cewa kin gaji haka. Kuma ta ce in gaya miki in kika gaya min bakan gaya miki za ki gani.
Ƙarya take da ke da ita da wallahi ƙarya kuke yi.
Allah can.
Tun zamanin Fir'auna ake cewa zan gani, ban ga komai ba. Ƙarshen rashin mutunci da kenan ina nan daram. Idan an ci kuɗin yadda wani ai ba ƙawace da ɓarauniya.
Ya kenan na cire gona.
Farida, ke kin san ashe cewa Sha'aban wasa kawai yake da hankalinmu? Ke dai bari. Haka Abubakar ya gaya mu. Don jiya ma har dukan shi. Kin san ni dama can haushin shi nake ji, ni dama ba yarda ne da shi ba. Kin san ni ƙarya yake min wai sunan shi Rafsa? Ni kin san abin da yake gaya min? Ni ce mu yake sunan shi ƙaya ma. Kai Allah rabu da shi. Kowa yana gardan kansa. Abin da za ku duba ku gani ba gashi yanzu Allah ya haɗa kowa da rabon shi ba. Dai ga neman hanya 'yar uwa. Wai ni ke Khadija a ina kuka haɗu da saurayin naki? Daga zuwa kame kaddara. Ke kuma fa? Ni kuma daga na je in fito da shi daga prison. Shi kenan sai so ya kullu. Ke kin ga inda yake so na ne? Ai abin ba a cewa komai. Ni dai ba sai na yi muku bayani ba domin cousin ɗinmu ne Bashir. Na je na duba jikinsa lokacin ya samu taɓin hankali. Da ganina kawai sai ya ji ya warke. Sai dai kowa akan aikin shi ya haɗu da abokin shi na zaman aure. Ƙwarai kuwa, addu'an da za mu yi shine kawai Allah ya ba mu zaman lafiya. Amma addu'an da zan yi.
Haba kai kuma tun ɗazu nake fitowa. In ka san cewa ba za ka yi wani ba sai ka gaya mana sai mu nemi wani, ai suna da yawa.
Haba, kina cewa wai za ki ba wasu wannan deal ɗin. Ke ma kin riga kin san in ba ni ba ba wanda zai iya. A ya ɓace fa sai ɗan gado fa wallahi.
Kai kenan za a baka kawai kuɗin aikin ka.
Nawa kuka biya wancan?
Ban gane nawa muka biya wancan ba. A wancan duk shirme aka yi tun da dogon suma kawai ta yi ta tashi.
To dai wannan kawai Salman Khan kawai wannan kin gane ai. Ci komai.
To na ne kuɗin ka.
Sauke mun 250,000 kawai.
Haba kai kuma ba za ka yi 250,000?
Insha Allah.
To gashi. 50,000 kenan.
Eh.
Kuma jibi za a reception ɗin. Kuma mun yi confirm mun gane cewa tabbas za ta je wajen reception ɗin.
Za ta je dai bikin?
Ah, me zai hana? Akwai abin da muke so da kai kawai ka cika aikin ka kawai.
To shikenan, kin san me nake so kawai ku sani? Kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Abin da zan iya ce miki.
Hello? Ku zo ku ɗauke ni. Eh, mun gama. Ina kan mota a zaune.
Ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ni wannan lokaci na bikin ‘ya'yana, wato ɗin uku, wato da Khadija da Farida da Halima. Ubangiji kuma Allah ya sanya alkhairi a wannan biki nasu. ‘Yan uwa na nesa da na kusa da suka zo min wannan biki don su taya ni farin ciki. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa a ce gara da aka yi. Na gode, Allah ya saka da
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan rana babban rana ce a wajena, rana ce ta farin ciki, tunda rana ce da nake yin bikin 'ya'yana. Waɗanda suka samu halartar wannan biki ina godiya gare su. Amare da angwaye ina musu fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ƙara yawan 'ya'ya. Na gode.
Gilasai suna kange bukatu, azautu fagen fama, gilasai ku janye su mutuntu, gilasai ku yaye su mu ƙaru fagen daga.
Gilasai suna kange bukatu, gilasai suna sanyo azautu a fagen fama, gilasai ku janye su mikantu, gilasai
Zan muku tawaye. Soyayya ta yaye ji dalilan sauƙi. So gani cuta ta kin janye. So gani kin sani a hanya lalloki.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu a fagen fama. Gilasai ku janye su mu yanto. Gilasai ku yaye su mu karu a fagen daga. Zan gyara ƙauna tun ta ɓaci. Kai saba zan taimaki idanun bacci. Riba ta ƙauna kan yau na ce. Dinka ce ɗakin ka abin sona kaji.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu fagen fama. Gilasai ku janye su ma'yantu. Gilasai ku yaye su makaru fagen daga. Zan kin sa zan sha iska. Kin busa min algaitar ni na ji. Nai ɗore Allah ya taimaki mai gunka. Burina in bayyana ranar kumaji.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu a fagen fama. Gilasai ku janye su mu yanto. Gilasai ku yaye su mu karu a fagen daga. Ka hankalta Allah zai jagora. Ka ɗan huta domin jikin kaya yi tsami. Burina in taimaki jagora. Burina in gyara miya sai lami.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu fagen fama. Gilasai ku janye su ma'yantu. Gilasai ku yaye su makaru fagen daga. Ka tsere an yaye min sharri. Na gode Allah subhanahu wa ta'ala. Zuci a baya ta yi fama tana ruri. Mai sona kirki na amana ɗai zalla.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu a fagen fama. Gilasai ku janye su mu yanto. Gilasai ku yaye su mu karu a fagen daga. Na soka zan koyi da bayanka. Zan bi ka san bani bayanin ja baya. Jigona ɗauke na a taskarka. Ni lale na samu hakika ba ƙarya.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu fagen fama. Gilasai ku janye su ma'yantu. Gilasai ku yaye su makaru fagen daga.
Gilasai suna kange bukatu.
Gilasai suna sanyo a zautu fagen fama. Gilasai ku janye su ma'yantu.
Gilasai ku yaye su mu karu a fagen daga.
Gilasai.
Na zama ku Salisu Ahmad, sai ku zo ku taya ni in yanka wannan kek.
Congratulations.
Thank you very much.
Alhamdulillah, yanzu ina ganin nima kamar yadda muka yi ma haka ƙarasawa za mu yi ma mu je ku taya ni mu yanka.
Thank you, thank you, thank you. Wannan ya daidai.
Bari ƙetare dan ƙasar ƙetare ba.
Amma dole ne ma. Yes.
Na gode.
Yawwa.
Allah sanya alheri.
Amin.
Allah baka zama lafiya.
To ai kai ma ba ma ƙyale ka haka ba. Bismillah mu ƙarasa ta.
Ya kamata.
Gaskiya ne. Da ke kuma da kika zo kika yi gummu sai ka ce abin nan.
Bismillah.
So ni da kuka mai da ni saniyar ware, kuka ma ku kira ni ma in je in yanke kek ɗin?
A'a, ba komai, ai gashi ya tashi.
Ya haƙuri.
Komai daki daki ake bi. Eh, in ji Balarabe ya ce dak dak.
Yes. To, yan uwana, bismillah.
To,
Yawwa.
wannan fa kamata ya fi kama da hannu biyu.
To, bismillah. Yawwa.
Amma sun gane.
Yes.
To sai mu zauna a wurin mu ko?
Eh, tunda dai in ka duba a ciki taka ita tafi gajarta mun.
Bari mu ɗan wuce.
Ai gaya mata nake nace aikin fita ɗin.
Da za mu tafi tare, sai kuma ita maman Ahmed ɗin ta ce mu mu cira a fara kai su. Kin dai san abin da ba sai na tsaya ina ta wannan ba, sai a ko?
Yanzu yanzu nan ne in dai ka sauke mun dodin Alhaji, mutum kuwa tsakiyar idi yake haka dan bura uba da dan yatsansa sai na fasa shi, sai na.
Sanda kaji, Allah ya sauwaƙe. Kakka taɓa, kakka taɓa. Farida, Allah ya miki albarka, kin samu miji na gari. Kin gane ko? Wannan yaro Salisu, yaro ne ɗan halal, yaro ne na gari. Ina ma ni na haifi Salisu, ban sani ba sai yanzu nake da na sanin abubuwan da na shirya masa. Ni ɗin da kin gane, ni ne sanadiyar mutuwar uwarsa saboda bakin kishi irin nawa. Tun yana ƙarami nake gana wa yaron nan azaba. Dan ne ma ina da tsawon kwana ne shi yasa har yanzu ina yi. Suka girma da Ahmed, baban su ya ce zai kai su Turai tare. Na ce ni ban yadda ba za a hada da shi ba saboda kar ya samu ilimi mai kyau irin na Tura. Na ce a bar shi a nan ƙasar tamu ya yi ilimin na nan jigari jigarin aka bar shi. Sannan ya zo neman auren yake marigayiya. Na ce masa wallahi na yi kutun kutun na hana, aka hana shi.
Sannan kuma na zo ne mishi sharri na ce shi ya kashe ta. A gurin zaman makokin da ma zuwa ne mai sharri a gurin masu zaman makoki. Sannan na je na sa aka kama shi a police station har aka kai shi prisoner. Kin san abokin damo guza, ina da wata ƙawa mazambaciya. Ta yi zamba ta kawo min, ni kuma na damfare ta. Shi ne ta aika a kashe ni ranar biki wajen ta tona min asiri. Ashe lokacin da ɗan daban ya zo zai harbe ni, shi Salisu yana kallon sa. Shi ne ya taho da gudu, an saitin bindiga za a harbe ni, izo i kare ni, sai shi aka harba a kafaɗa. Ashe da sauran kwanansa, ka yafe mu. Dan Allah dan Annabi ki roƙe shi ya gafarta min duk wannan abin da kika ga na yi bayi na ba ne wallahi da tsigi da Yakubun tu ife duk su suke haɗa ni. Duk su suke zuga ni nake duk abin da aka ga taɓa gazar da nake a gari wallahi Allah Allah ba laifi na ba ne zuga ni suke. Na tuba dan Allah ki roƙa min gafararsa, ki roƙa min gafararsa kin ji na yi nadama, na yi nadama. Kuma ni ba ya kai na ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san dama an ce ɗa na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Yanzu kin yi ta haƙa mishi ramin mugunta. Yanzu abin da kike kin gashi kin zo kina nadama abu. Shi yasa idan za ka yi abu ka riƙa sanin abin da za ka yi. Balantana kuma ma yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki daina kuka, ki yi haƙuri. Ɗa na kowa ne, ki daina kuka. Ni na san cewa mijina kamili ne, mutumin kirki ne. Ki daina kuka.
Tsakanina da wa'annan bayan Allah sai da in ce kawai shi ke.
Ka yafe masa ko? Ai ba komai, ya yafe miki, ki daina kuka.
Yaya? Na shiga uku. Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya aka yi? Ya aka yi?